Jama'a, zan so ku ɗan tsaya ku kalli wannan bidiyon na Hadiza Gabon, wannan interview nata da Rayya, ku ji abin da take faɗa.
Irin shawara zaki ba mu da kuma wanda suke gida, wanda suke so su shigo Kannywood yanzu?
Yanzu ku da kuke ciki, kun riga kun shiga. Fata na Allah ya sa kun fara lafiya, za ku gama lafiya. Wa'anda ba su shigo ba suna gida, suna tunani su shigo. Wallahi ka ku shigo. Akwai advantage da disadvantage. Me yasa wani lokaci idan mutum ya zo ya same ni ya ce, "Ah, ina so in shiga fim, mecece hanya, wace hanya zan bi?" Zan ce koma gida ki je ki karatu, ko koma gida ki je ki aure, ko koma gida ki je ki wani abu.
Sannan kuma zan so ku ji shi kuma wannan Zahraddeen Sani abin da yake faɗa akan maganan Hadiza Gabon. Ta yi magana akan, a maganganunta tana nuna kaman ta yi regretting shiga cikin harkan fim, saboda tana nuna cewa kaman waɗansu kar su zo wanda ba su zo ba, wanda suke ciki kuma su yi ƙoƙari su gama lafiya. So ta ba da wasu hujjojinta haka na irin yanda maganan aure zai iya zuwa miki da sauransu ya ɓaci. Shi kuma wannan ya fito yana ta ɓaɓatu, yana ta faman ihu, yana jifanta da maganganun banza da wofi. To ni a kan shi nake so in yi magana. Iyayen da suka sa ka zama mutumin banza, ta ya ba za ka ji haushinsu ba? Iyayen da suka tura ka hanyar da za ka halaka ka girma, ba za ka ji haushinsu ba? Ko iyayenka ne, dole ranka ya ɓaci. Kana magana wai suna flying abroad, ana zuwa ana waye waye, yan fim ɗin da wai ba haka suke ba, su ne suka ɓata fim. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Shiga jirgi su tafi sama sun yi upgrading level ɗin ne kawai, amma iskancin da 'yan daɗin suka yi, fim nawa ne aka gansu? Fim nawa ne Ali Nuhu zai zauna da mace akan gado yana abubuwa har suna taɓa juna? Fim nawa Ibro ya ɗaga tsigai a duniyan nan ba a gansu ba? Fim nawa za su kama juna suna dambe? Wannan ba iskanci ba ne? Ko ka taɓa ganin fim ɗin da aka nuno Hadiza Gabon a Kannywood ta rungumi wani ko wani ya ɗaga ta sama? Ban taɓa ganin fim ɗin ba. In ka gani ka gaya mana sunan shi mu je mu kalla. So wannan maganganun banza kake yi wai wani mutanen da babu ruwansu, wannan labarin banza ne. Allah da ya yi mutane ya baka dama idan kana so ka zo ka yi addu'a, ka bi shi, ka yi sallah, ka yi zakka da sauransu. Wannan yarinyar shawara take ba waɗanda suke tasowa. In kai za ka bar 'ya'yanka su shiga Kannywood, dama harkar ka ce, dole ka so haka mana, ka bar 'ya'yanka su yi. Amma waɗanda ya kamata a gaya ma gaskiya, ya kamata a gaya musu gaskiya. Duk macen da take so ta yi irin waɗannan sabgogin, ba sai kin je Kannywood ba, za ki je ki ɓata wa kanki lokaci a banza a wofi. Saboda ana ganin ku da yawa kun shigo kuna son abun, so za a iya manipulating, za a iya using naku anyhow. Shi yasa ake yin wannan kantawaye ɗin. Kun zo ku 100 kuna so ku yi fim, fim ɗin nan mutum biyu za a ɗauka, ta yaya ba za a yi kantawaye ba? Kuma yarinya za ta iya yin kome saboda a sa ta a wannan fim ɗin. Abin da ke faruwa kenan. Yanzu duniya yanzu ya ci gaba, za ki iya on your own ki je ki creating wani abu ki fara yi. In business ne ki yi, in ma content ɗin ne ki je ki dinga yi kawai. Ki samu wani platform, ko YouTube ne, ko TikTok ne, ko wani Instagram, ko wani abu kawai ki buɗe ki dinga yin abubuwan ki. Baki san daga inda za ki samu abun ki ba. Ba sai kin je wannan mazajen suna wani ɗaɗɗura ki akan abubuwa ba. Kuma wallahi idan kuna da wayo ku tsaya ku saurara, wannan mace ce wanda ta yi shekara da shekaru a cikin abun. Sannan ta fito take gaya muku wannan abun, gara ku zauna ku natsu. Shi ɗaukaka wani abu ne da yake zuwa da giya, sai ya ziga ka ka ji kai wani ne. Wannan jin wani ne zai sa ma girman kai. Matan nan abun da suke nema kenan. Zango ya fito ya yi bidiyo ya yi bayani, matan nan nashi media take so ta yi. Ya ce a daina, a daina, a daina, ta ƙi, ya sake ta kawai. Mahaukaci ne shi. Sani Danja shi ma ƙila abin da ya faru kenan, ba mu sani ba. Amma dai yanzu bayan ta fito gashi nan ta fara ita ma abubuwan ta koma tana ta yi. Wallahi tallahi. So maybe ta ishe shi da za ta yi, za ta yi, ya ƙi yadda, ta ga alamun kawai ta sakin mugu. To irin abin da suke yi kenan, kasa za a yi aure a fito, za a yi aure a fito. Saboda maza ba za su yadda ki dinga fitowa duniya kina abubuwa. Yanzu wannan Sayyada Sadiya Harunan da wannan jibgegen G-Fresh, fi sabilillahi, case ɗin nan nasu shi kanshi ba abin kallo ba. Kun zo kun fito media kun yi auren media, ta yaya ma za ku samu wani alheri a cikin auren? Ke kina zargin shi da neman mata, shi yana zargin ki ana kwanciya da ke saboda jahilci. To wannan shine abin da ake nema a Kannywood, fi sabilillahi. Yanzu Murja Kunya ina take? Allah dai ya sa ba za ta ƙara dawowa ba, amma waye a duniyan nan zai addu'a yar shi ta zama kamar Murja Kunya, fi sabilillahi? Dan Allah ku dinga tunani fa, kar ku zirma yaran ku abin da za su yi ta nadama, suna zagin ku ba a gaban ku ba, a zuciyansu suna tsanan ku, suna muku addu'an kawai Allah ya raba ku da su kawai. Wallahi tallahi yara na regretting Iyaye da yawa da suka haife su kawai dai ana fuska ne dan dai iyaye ne kawai. Yanzu ku kaddara cewa yanda Hadiza Gabon take haka, ana rawan, ana fim, ana waye waye, sai ta kai shekara 80, sai gaba kawai sai yaronta sai zama Kabiru Gombe ne yaronta, ko Fantami ne yaronta, ko kuma wani Sheikh Ibrahim Makari shine yaronta, sai taso ya ga tana wa'annan abubuwan. Ku gaya min ta inda zai zama yana jin ƙarfin gwiwa ko kuma yana sha'awan abin da ta yi ko yana gode mata akan abin da ta yi a wannan shi matsayin da yake. Babu ta yadda za a yi haka. In dai yaron nan ya zama mutumin kirki, wallahi tallahi he will never be proud of you. Shine kawai magana. So ki gama tsalle-tsallen ki da rawanki da waye, in yaron yana da lissafi ya zo ya zauna ga ki da namiji kuna soyayya kuna kallon juna, wallahi ba zai ji daɗi ba. In ran shi ya yi dubu sai ya ɓaci. Inda kuke samun cin banza shine 'ya'yan ba a tsayawa a musu tarbiyyan. Sai ai to wani yaro na ya haddace Qur'ani, ina jin Zango kwanaki yaron shi ya haddace Qur'ani yayi wa dan ya haddace Qur'ani, so what? Mutum nawa ne da Qur'ani akan suke iskanci, suke bin karuwai ma? So ku daina ruɗuwa da wai wani ya haddan Qur'ani wai shikenan yaron shi ya bashi tarbiyya, ƙarya ne. Ko mutum ya haddan Qur'ani ya zo yana wani waƙa yana tsalle tsalle da mata a fulawa, babu wani ƙarya ce bata mai rana ba wallahi. Kuma zai je ya gaya wa Allah. Aya ɗaya bayan ɗaya za a ɗauko, zai dinga faɗan a wace aya aka sa shi yawan nan ya rawa da mata a fulawa, zai yi bayani. Sadiq Sani Sadiq haka kwanaki ya fito yana iwon nan, shi yana so ran kiyama a tashe shi a ɗan fim a gaban Allah, zai je maimaita da Larabci. Zai je faɗa aya ko hadisi da ta ce ya zama ɗan fim ya rawa da mata shine abin da aka turo shi duniya, kuma zai je gaban Allah ya yi abin. To ina ga bai san girman Allah ba ne. Kai azumin ga Allah kana kallo, ka je wai gaban shi wai kai ɗan fim ne, kana ihu, kana tsalle da mata, kana ƙarya, kana shan wiwi, kana busa sigari yanda su Zango suke yi. Sai ka ce fim ne, neman kuɗi kake. Su haɗu a mota da Annabi yanzu zai iya ce mai ai ne ɗan fim ne ni waye waye waye. Abin da aka turo ka kenan. In dai kai musulmi ne, akwai aikin da addinin ka ya haramta ma, akwai wanda ya halatta ma. Ka je kai aiki a gidan giya mana, ka ce ai aikin ka ne. Kuna sa mata suna tabarruji, suna fitowa yaran nan babu gyale, babu ɗan kwali, wani lokacin su fito babu hijabi, suna tsalle, suna rawa, suna juya jikinsu anyhow, ana kallon su. Kun ce wai sana'a ake yi. Kun gama zuban musu da mutunci a duniyan nan, kuna magana wai sana'a ake. Akwai sana'ar da addini ba ta yarda da shi ba. In za ku yi fim, ku yi fim, amma ku bi wasu irin ka'idojin da ya kamata. Biya yarinya ta zo tana nuna cleavage gashi nan a waje, tana nuna suranta, kuma ayoyin da suka ce mace ta rufe jikinta kar ta bayyana suranta an cire ma 'yan fim kenan ko, tunda su neman kuɗi suke yi. Kenan duk wanda ma ke aikin haramun zai iya yi kenan, sai ya ce neman kuɗinsa yake kawai. Maganan banza ce, maganan wofi. Wallahi wannan gayan bai da gaskiya ko ƙwara ɗaya. Kuma maganan da yarinyar nan ta yi yana kan hanya. Ku tsaya ku duba, ki je kina mace ki auren ki, ki zauna da mijinki, ki ibadanki, in kina da aiki sana'a ki yi, in online za ki yi shi ki yi, in ma content ɗin za ki dinga yi yanzu gashi nan TikTok ya samu da sauransu, ki dinga yin abinci, ba sai wani ya zo ya tilasta kin yi wani irin role da ba kya so ba. Shi yasa suke selecting films yanzu su wayannan irin su Gabon ɗin. Za ga ba kowane film suke yi ba kawai, sai suna zaɓen wani irin abu za su fito kawai. Ba irin su Rahama Sadau masu yin shirman banza, wannan dama ta riga ta fita a sahun wayanda ake magana a kansu. Yauwa shine wannan senior woman ce wannan, wannan kawai a batta komai aka ta yi a batta kawai. Dan wannan ni yanzu duk abin da aka ce min an ga tana yi ma wannan masha Allah, wannan aya da hadisi ba su da wani muhimmanci a rayuwanta kwata-kwata. Wannan hadisan da suka nuna shafan jikin maza da mata da waye waye nan, ita ta cire kanta ne a kansu, ba sa aiki a kanta, neman kuɗin da take yi kawai. Addini nan ku je ku yi shi, amma mu za mu nemi kuɗin mu. Wannan shine abin da take faɗa da irin action ɗinta. So ta je, amma wayanda suke neman su huta su samu zaman lafiya, wallahi tallahi shi samu su. To da yake ma maganan wai na da suna aure, guda nawa ne ba su yi auren ba har yanzu? Rukayya Dawayya ba ta yi aure ba, ta ƙi auruwa. Ga su Rashida nan kowa ya sunanta, ta ƙi auruwa ita ma. Duk ba za su auri ba ne kawai. Mansura Isa ma ta fita, shi ma danjan ya ga abin ba zai yiwu ba ya sake ta. Shi ma ɗan fim ne kuma. Me yasa Ali Nuhu ya ƙi auren yan fim? Yana da wayo ne, yana da lissafi ne, yana da ya yi calculating abun, ya ga kawai wannan abun ina. Ku zauna, ku zauna, ku duba, ku dinga lissafawa, ku daina shiga fa, ku fa daina shiga fa. To in arna za su zo su dinga yi musu acting ɗin Hausan nan, su zo su ku bar arna su shiga su je su koya Hausa, su zo su dinga yi su tabarrujin su. In za abin da ya shafi musulunci irin su gadu ga haske na da da waye, za a yi shiga na kamala, ku shigo ku yi a fada wannan da ku. In kun mutu Allah zai tashe ku ran da ake jin wannan abun ana kallo ana wa'azantuwa.
Za ku kalla kuma za ku ji daɗi kuma za ku samu lada. 'Ya'yan kuma they will be very proud of you guys wallahi. Ni ma zan taya ku yin addu'a, Allah kuma ya samu muku da mafita. Zahraddeen Sani, da Allah abu a hankali ko Allah ya baki lada gaban wannan magana da kika yi. In Allah yadda zai zama sanadiyan shiganki aljanna insha Allah. Wannan abun wallahi tallahi zai zama miki wani abu, zaki taimaki mutane da yawa da wannan abu. Nagode.